Duk wanda suke rawar kafa cewa a yi 'yan sandan jiha, tunaninsu shine a zo da tsarin 'yan sanda irin na ƙasa, masu bindiga, masu motocin yaƙi na silke na waye. Wannan ba shi ne ba. Mu abin da muke cewa shine a samar da wata rinduna a kowace jiha, su tsara yadda za su kula da kansu. Ba gwamnatin siyasa ce za ta zo ta ɗebi mutane ta zuba su ba, 'yan bangan siyasa, 'yan waye, a ba su makamai. A zo da tsari wadda mutane a ƙauyuka, a mazaɓu, a unguwanni za a samu dattawa su zaɓo mutanen da za su yi wani aiki yadda a wannan guri, wanda za su dinga samo labari suna ba da shawara. Aiki ne fa na wato gyara kayanka.
Amma sanata, shawarar nan da kake bayarwa, an aiwatar da wannan tsari a wasu jihohi. Na san an yi a Kaduna, an yi a Zamfara, an yi a Katsina. Amma duk da haka idan ka kalli waɗannan jihohi za ka tarar cewa har yanzu ana samun irin wannan ƙalubale na tsaro da kai hare-hare kan fararen hula.
Wato hanyar da za a yi recruitment ɗin a nan gizo yake sa. Kaga dai 'yan Hizban Kano ko sanda ba su ɗauka. Amma saboda mutane da suka yarda da tsarin kuma sun yarda cewa iyayensu ne suka zaɓo waɗanda za su yi aikin nan a unguwanninsu. Ka san kuma aikin da suke yi yanzu wanda lungu da saƙo suna nan. Wannan shine mu abin da muke ta ƙoƙarin fahimtarwa, kada a siyasantar da harkar nan. Amma yawanci abin da ake yi, za ga cewa ka je ka bincika, ga gwamnati ce ta tara su, aka ɗebe su, aka ba su makamai, 'yan siyasa sun kawo nomination, sun kawo wane ne, a ƙarshe za a zo a dinga amfani da su a harkar siyasa ko wajen zaɓe. Wannan shine mu abin da muke gudu.
Ɗaya daga cikin illar ci gaba da tafiya a kan wannan tsari da ake kai a yanzu da wasu suke gani ita ce duk lokacin da aka ce wani abu ya faru da ake buƙatar tura jami'an tsaro domin su kai wa jama'a ɗauki, sai an nemi izini daga Abuja. Maimakon a ce a matakin jiha akwai damar da za a iya tura su waɗannan jami'an tsaro ba tare da an ɓata wani lokaci ba. Shi yasa wasu ke ganin samar da 'yan sandan nan na jihohi hakan zai fi taimakawa.
A'a, ai wannan ma magana ce ta tsari. Duk wannan abu ne wanda yake za a iya tsara shi, za a kuma iya canja shi. Na sani kwato tun da na yi gwamna nan, na sani kwamishinan 'yan sanda a jiha sai ka ba shi umarni ma ya ci karo da wanda aka ba shi, ya ɗauki wancan ya bar naka. Amma abin da muke nema, tilas a aiki tare. A board ɗin da muka yi na kwamitin Hizba akwai wakilin 'yan sanda a ciki, akwai wakilin immigration a ciki, akwai wakilin custom, akwai wakilin duk wayannan jami'an nan da civil defense suna ciki. Da su ake tsara aikin. Wani lokacin operation din ma tare suke fita. Da ɗan gari akan ci gari, Malam Imam. Tilan ne ni ma na goyi bayan sai jihohi an ba su dama sun samar da tsarin jami'an tsaro, amma ba irin yadda za a ba su makamai da kayan yaƙi irin na 'yan sanda ba. Otherwise za a samu fitina, ana sa su su ci zarafi na ba gaira babu dalili.